Alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Ina Masoya. Shirin da yake zuwa ma mai kallo daga wannan kafa ta Jaridar Amana a kowane mako. Shirin Ina Masoya shiri ne da zai riƙa taɓo abubuwan da suka danganci soyayya da masoya, domin ƙara musu ƙaimi da kuma gano wasu abubuwa dangane da soyayyar tasu. Wanda ni Zainab Yahaya Zainabu Abu mai tagwayen suna zan gabatar. A cikin shirin namu na yau za mu kama mai kallo wasu, ko kuma in ce masoya, wasu batutuwa dangane da soyayyar nasu. Wato dai a batutuwan namu na yau su ne samun amsoshin waɗannan tambayoyi guda 10 daga wacce kake so da aure na da muhimmancin gaske. Akwai wasu bayanai da amsarsu wajen wacce kake so da aure suna iya ƙara ma ƙarfin gwiwa ko kuma sauya maka tunani. Cikin hikima, yi wa wacce kake so ka aura waɗannan tambayoyin ɗaya bayan ɗaya, sa'annan kuma lokaci zuwa lokaci domin fahimtar matsayinka a gunta. Na farko, tambaye ta yadda take ganin wannan soyayyar taku daga lokacin da kuka fara zuwa yanzu. Amsar wannan tambayar zai fahimtar da kai irin yadda take tunanin zama da kai a matsayin mijinta ko kuma ba ta tunanin za ku kai wannan matsayi. Tambaye ta lokacin da take ganin ya kamata ka turo gidansu domin tambayar aurenta. Idan har da gaske tana son ka, to a take ba tare da ɓata lokaci ba za ta baka amsar wannan tambaya taka. Farkon furta miki kalmar "ina son ki", me ya zo miki a zuciya? A nan za ka fahimci yadda take kallon ka ko take ɗaukar ka kafin ku fara soyayya. Idan ma akwai abubuwa marasa daɗi da aka faɗa mata game da kai, duk za ta sanar da kai. Na huɗu, ko kin fahimci abin da ya sa nake son ki da aure? Kai tsaye za ka iya samun amsar tambayar ko kuma ta maida maka tambayar don ka amsa mata. Kada ka ce mata komai har sai ka samu ko da kalma guda ne daga wajenta. Na biyar, me yasa kika zaɓe ni a matsayin wanda kike so ki aura? Shi ma wannan za ka iya samun amsar shi a take ba tare da wani kwalo-kwalo ko kuma inda-inda ba. Na shida, cikin halayena wanne kike so na daina ko kike so na gyara? Wanne ne kike so na ci gaba da shi? Amsa ce da za ta taimaka maka wajen mamaye zuciyarta. Na bakwai kuwa shine, kina burin aurenmu mutuka raba ko kina ganin akwai abin da zai iya raba mu ba mutuwa ba? Wannan tambayar zai iya jefa ta a ɗan wani tunani kaɗan, domin kuwa maganar mutuwa ba ƙaramin abu bane ga wanda kake so. Shi ma za ka iya samun amsar tambayarka a cikin gaggawa. Na takwas, idan ba na tare da ke, me yake sa ki kewata? Wannan shi ma amsa ce da za ka samu tare da murmushi a fuskarta. Na tara, akwai abin da kike son faɗa min, amma kuma idan na zo ga ni ga ki sai ki kasa faɗa min, menene wannan? Wannan tambaya ce ta bugun ciki, idan har akwai wani abu a ranta, za ta saki jiki ta sanar da kai.
Kamar ba komi mai gidi, ko kuma kakiya ka sake aure miki.
Tambayar cikon ta 10 kuwa ita ce, da fatan za ki iya zama da ni a dukkan yanayin da rayuwa ta canza mana. Mace ko da ba da gaske take son ka ba, amsar da za ta baka a wannan tambayar shine eh. Za ka iya amfani da wannan amsar domin kafa mata hujja nan gaba. To amma fa, ba duk mata bane suke da basira amsa maka tambaya daidai da yadda zai gamsar da kai. Don haka kada rashin Baka amsa daidai ya sa ka ƙullace ta.
Inda da si murna da kun kai aure. Allah sani kun gane da darajar aure. Allah sani kun gane da darajar aure. Dai ba gaba da mu da dabba dai. Aure ya hana mu koma dabba ɗan adam.
Da wa'innan tambayoyi guda 10 za mu ja labulen shirin namu na yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. A madadin wa'inda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku a yanda ya zo. Ni Zainab Yahaya, Zainabu Abu mai tagwayen suna, nake cewa mu tara mako mai zuwa a cikin wani sabon shirin na Ina Masoya.